Yau ce ranar da aka ziyarci 'yan Nijar a cikin ƙasar ta Libya waɗanda aka tsare a kurkukun ƙasar ta Libya. To kafin ni mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwar AMD TV Hausa. Yau ce ranar da aka kai wa 'yan ƙasar Libya waɗanda suke a haifaffun ƙasar Nijar ziyara, wanda aka kama kuma a cikin ƙasar ta Libya. Wanda bayan da aka kai masu ziyarar ne aka tsinkayi irin halin da suke ciki na matsi haɗe da rashin abincin ci a cikin kurkukun, wanda ya tabbatarwa da 'yan ƙasar Nijar ɗin waɗanda suke 'yan uwansu ne waɗanda aka kama ɗin shiga wani hali na ƙaƙai haɗe da firgici a dangane da yanayin makomar 'yan uwan nasu da suke tsare a can hannun ƙasar ta Libya. Wanda an ɗauka da cewa duk wani mutumi da ƙasar Libyan ta kama za ta kawo shi ne ƙasarsa ƙafa da ƙafa, haɗe da haɗo shi da waɗansu manya-manyan abubuwa irin na nuna masa cewar ya je ya bautata wa ƙasarsu. Sai dai kuma hakan ba shine abin da yake faruwa ba. Abin da yake faruwa a ƙasar Libyan shine kame 'yan ƙasashen waje waɗanda suka shiga bakin haure, haɗe da azabtar da su, sannan a tsare su a gidan kurkuku na ƙasar Libyan. Wanda a daidai wannan lokaci gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ta ga ya dace a ce ta kai wa mutanen nata ziyara. Wanda hakika gwamnatin ƙasar Nijar ta ciri tuta ɓangaren yadda ta kai wa nata ziyara, wanda sauran ƙasashen na Afirka ba su samu sun kai wa nasu ziyara ba, kamar ƙasar Chadi da ita kanta ƙasar ta Burkina da Mali da kuma Nigeria, dukansu ba su samu sun kai wa mutanensu 'yan ƙasar Libyan da aka kama ziyara ba, ba su kuma san halin da suke ciki ba. Za mu iya cewa a daidai wannan lokaci Nijar ta zama zakaran gwajin dafi wajen gudanar da ayyuka irin waɗanda suka dace, ba a da sauran ƙasashen waɗanda ba haka suke ba. Hakika a daidai wannan lokaci dai mutanen na ƙasar Libya waɗanda aka kama ɗin suna cikin wani hali, kuma suna da buƙatar a taimaka masu, a tallafa masu ta kowace irin hanya don fitar da su daga cikin halin ƙaƙai ɗin da suke ciki. Duba da sun je ne ba don ta'addanci ba ko wani abu, sun je ne nema wa kansu abin da za su ci na yau da kullum. To masu mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan rahoton da muke ɗauke da shi akan ziyarar da aka kai wa 'yan ƙasar Libyan waɗanda aka kama a cikin ƙasar. Wannan kenan, ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran, masu sauraron mu na yau da kullum.